Na gaya maka an sako Kano ne a gaban musamman, kuma ta kan musulunci, sannan tattalin arziki ake so sai an ga bayan mu. Ai duk wanda za ga ya zo izo ice zai rigima da ɗan uwansa malami, in dai shi malamin ne na ƙwarai, kuma yadda ɗan uwansa malami na ƙwarai zai rigima, to akwai ayoyin tambaya a cikin lamarin. Saboda haka nake so in jawo hankalin mutane cewa ga irin raunin da muka shiga yanzu. Misali, duk irin abin da ake gani cewa ba daidai ba ne a mulkin nan da ake gudanarwa, tun daga na jihohin arewa zuwa na tarayya, musamman jihohin da ake ɗabbaka musulunci, wani aka yi shari'ar musulunci, i kasance a ce in wasu abu sun lalace, wa malaman nan suke da shi a cikin masu mulkin nan za su gyara abin da suke yi? Saboda haka ya kamata malaman addini su grooming ɗin ɗalibansu waɗanda suke da siga ta iya mulki da imani da adalci a bayyane, su tabbatar cewa sun daddasa su, sun rirriƙe wasu madafun iko na mulki, kamar yadda Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, alƙalin alƙalin Najeriya na farko, Allah ya gafarta masa. Ni ya sha tunkara ta, ina sha mu shiga siyasa, mu shiga siyasa, mu shiga siyasa. Sai da siyasa ake yin mulki, sai da mulki ake yin gyara.
A baya-bayan nan ana ta samun sato kasa katse a tsakanin wasu malaman musulunci a sassan arewacin Najeriya, hususan nan jihar Kano, wanda suke ta jifan junansu da munanan kalamai ko zarge-zarge, wanda ake ganin malaman sun bar jaki suna dukan taiki. Shin me za ka ce akan wannan batu, la'akari da cewa malaman su ne magada annabawa, amma kuma yanzu gashi an ga kamar sun sauka daga layi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wato duk da wannan ai tafiya ɗaya ce. Dama na gani an na ga maka an sako Kano ne a gaban musamman, kuma ta kan musulunci, sannan tattalin arziki ake so sai an ga bayan mu. Ai duk wanda za ga ya zo izo ice zai rigima da ɗan uwansa malami, in dai shi malamin ne na ƙwarai, kuma yadda ɗan uwansa malami na ƙwarai zai rigima, to akwai ayoyin tambaya a cikin lamarin. Shine na gaya maka, wato yanzu da ba da Maitatsine da izo an ɗauke shi a matsayin musulmi ba, i kasance izo i duk abin da i na cin zarafin addinin musulunci da sunan shi musulmi ne, i faɗi duk abubuwan da aka zo da shi a nasarance cewa ba a da shi ba a musulunci, tun daga kan agogo, rediyo da talabijin da sauran abubuwa da yawa, har jirgin sama ɗin nan, har jirgin ƙasa ɗin nan, ko Maitatsine, ko Maitatsine, ko Maitatsine. Ya kasance izo i amfani da 'ya'yan mutane ta irin yanayin da ake yi a siyasance a yanzu, aka gurɓata musu hankalinsu, suka zama indoctrinated to the extent za a ce su je su kawo iyayensu, uwarsu ko ubansu a yanka su. Maitatsine irin cin iyaka gidajen mutane, irin mai da matan mutane matansa. Ya kasance duk a ƙarshen lamari aka wayi gari mutumin nan ba ɗan Kano ba ne, ba ɗan arewacin Najeriya ba ne, ba ɗan Najeriya ba ne, ba ma musulmi ba ne, ɗan Kamaru ne. To kuma yanzu ba mu san suwaye kuma suwaye ake amfani da su ba, da sunan cewa sun yi mulki ko suna da riƙe da madafan iko a ƙasar nan, ake mana irin wannan abubuwa. Amma wanda iya da ƙala Allah ta'ala, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata iya bakinsa, ya iya imaninsa, ta yadda za a zama abun koyi a gun waɗanda ba su kai shi ba a wajen sani. Tunda duk irin bambance-bambance da aka samu a sahabban Annabi, sai da Allah ya yi musu bashara gidan aljanna, aƙalla su 10 a bayyane, kuma aka ce duk wani aka je Badar da shi an masa bashara da aljanna. Wani halifofin nan nasa guda huɗu suna ciki: Abubakar, Umar, Usman, Aliyu.
To idan malamai da suka ɗabbaka waɗannan ne suka ji daga Annabi, sai Abubakar, sai Umar, sai Usman, sai Aliyu, sai iya abin da Annabi ya faɗa, ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin." Na umarce ku da sunnata da ta khulafa'ur rashidin. Ishe mafifitan mutane su ne ƙarni wanda suka yi zamani da shi, kamar su Abubakar da Umar da Usman da Aliyu a lokacin su, wanda ya zamani da su, sannan tabi'una, sannan tabi'i tabi'una, sai wani suke biye da su, sai wani suke biye da su. Daga sannan aka datse, aka ce to duk wanda zai zo a baya ba shi da wani abu sai dai koyi da wa'ancan. Duk wani zo da wani abu ba nau'in da suka aka yi a wancan lokuta, daga lokacin Annabi zuwa sahabbai ba, zuwa tabi'una, zuwa tabi'una, to ba ya cin addini. Sai a binciki Alƙur'ani, gashi izu 60. Allah shi ne alƙawari cewa shi ya saukar da Alƙur'ani kuma ya alƙawarin tsare shi, saɓan duk sauran littafan addini da aka aiko, Linjila, Attaura, Zabura da sauran littafan da ba ma san su ba wajen su 100. Amma duk waɗancan an gurɓata su, amma Ƙur'ani ba wanda ya gurɓata shi. To zan yi gurɓatuwa har an ɗauka ana sa shi a matsayi. To amma Allah buwa ya ga misali ya fi ƙarfin masai masan me. Saboda haka muna nan mu da ba Ƙur'ani muka haddace ba, amma mun imani, mun yarda da Allah da annabin Allah da sahabban Annabi da ranar tashin kiyama da hisabi, kuma in Allah za mu kare aljanna, aljanna firdaus ala, tare da waɗannan bayi na Allah, tana kan Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zuwa mabiyansa na ƙwarewa da ya zamani da su. Saboda haka nake so in jawo hankalin mutane cewa ga irin raunin da muka shiga yanzu. Misali, duk irin abin da ake gani cewa ba daidai ba ne a mulkin nan da ake gudanarwa, tun daga na jihohin arewa zuwa na tarayya, musamman jihohin da ake ɗabbaka musulunci, wani aka yi shari'ar musulunci, i kasance a ce in wasu abu sun lalace, wa malaman nan suke da shi a cikin masu mulkin nan za su gyara abin da suke yi? Wa suke da shi a cikin 'yan siyasan za su gyara, waɗanda a cikin su ma 'yan siyasar suke tuhumar Allah da me isa ya ƙirƙiri halicci wani abu, ba su tuhumar Allah me yasa ya halicce su ba, kuma suka zama masu mulkin su, suke ci musu mutunci, suke sa a zazzage su, ko suna za su bashin ga 'yancin suna zagin su, kuma su rinka zagin kansu. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Saboda haka ya kamata malaman addini su grooming ɗin ɗalibansu waɗanda suke siga ta iya mulki da imani da adalci a bayyane, su tabbatar cewa sun daddasa su, sun rirriƙe wasu madafan iko na mulki, kamar yadda Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, alƙalin alƙalin Najeriya na farko, Allah ya gafarta masa. Ni ya sha tunkara ta, ina sha mu shiga siyasa, mu shiga siyasa, mu shiga siyasa. Sai da siyasa ake yin mulki, sai da mulki ake yin gyara. Ice duk malantan malami baya iya yin gyara sai inda masu mulki suka yadda za a yi gyara. Sai in yana mulki zai yi gyara. Ice shi ɗin nan wasu maganganun da in ba dan ya taɓa kasancewa alƙalin alƙalai ba, da ba isa yi su ba. Saboda haka ashe wajibi ne kar ka ringa ɗauka wai daga su ba kowa. To mu ba mutane ba ne? Mutum nawa ne wanda ke daga karɓar addinin musulunci aka yi shahada kuma ya zama ɗan aljanna? Ko mutum nawa ne ya haddace Alƙur'ani ko ba ɗan aljannan ba? Saboda haka nake ganin a musulunci babu raini, babu wulaƙanci, babu kaskantawa. Baka san baiwar da Allah ya yi wa kowa ba. Mafi yawan abin da kake so sai ga ba shine mai alheri a gare ka ba. Mafi yawan abin da kake ki sai ga shine mai alheri a gare ka. Saboda haka muke sassautawa, ba mu san mun zazzafa ƙiyayya ko matsananciyar soyayya. Saboda abin da kake sannan sai zanto i gurɓata, i gurɓata ka, i gurɓata maka waɗansu abubuwa na bayan ka. Amma a wanda kake ƙin sai Allah ya shirye shi. Duk waɗannan mutanen ke faɗa marasa ta ido, akwai wanda Allah zai iya shirya su zo mu haɗa su a yi gyaran da ya kamata a yi. Da fatan kada Allah ya sa a cikin mu waɗansu kuma su yi ridda.
Saboda haka nake ta fatan irin wani abubuwa malamai su gane cewa tunda Allah cewa ila qad karramna bani Adam, ba wai cewa ku malamai kaɗai ba, kuma malamai ma, if anything, abin da Allah ya ce, lokacin da malami ya lalace, ya kauce, ya bar layin Allah, shaiɗan ma sai dai ya bi shi. Ya wuce ma mabiyin shaiɗan, sai dai shaiɗan ya bi shi, saboda shi ya sani ya gurɓata sanin, ya gurɓatar da tunanin mutane. A ce a malamai za a samu ɗan luwaɗi, a samu waɗanda za su ba da laƙani a saɓa wa Allah don a yi mulki a ba su kuɗi, a samu malaman za su ba da laƙani a yi kisa don a ba su kuɗi, a yi duk abubuwa na saɓon Allah iri daban-daban, na zalunta bayan Allah iri daban-daban don a ba su kuɗi. Ba san sun yi imani da abin da suke karantawa a zuciyarsu zuwa ƙarshen imani a zuciyarsu zuwa gurin Ubangiji. Allah shi ne mai yi wa kowa komai. Ba wanne isa yi maka arziki in Allah bai maka ba. Ba wanne isa ya hana Allah ya maka arziki in yana so yi maka. Saboda haka nema a wurin Allah mana. Waye wani mai mulki? Mai mulki mai yaushe aka yi shi? Duk wanda aka yi mulkin da ina suke su? Ina Fir'auna, ina Hamana? Duk wanda suke irin abubuwa, duk ina suke? Saboda haka wajibi ne malamai su shiga taitayinsu, su san cewa mu ba mutane ne, ba wai a banza Allah ya ƙyale mu haka wai dan su ne mahadin Alkur'ani ba, ba mahadin Alkur'ani ba. Allah shi ne kaɗai ya san wanda ya fi tsoronsa, shi ne kaɗai ya san tsantsar tsarkin zuciyar kowane bawa nasa. Saboda haka ya kamata su tsarkake iman tsakaninsu da Allah. An ba haka ba, wulakanci sun fara gani kenan. Sun fara wulaƙanta kansu bacin ana wulaƙanta su. Maimakon su kare kansu, su hana kansu, su kuma su fasa. A je a tambayi irin abubuwan da ya faru tsakanin Abubakar da Umar, da yadda Annabi ya reconciling wasu abubuwa. Kuma daga magana ce, tunda su suka san wannan abubuwan, yanzu za su riƙa rigima a junansu, har waɗansu burgurbin mutane su riƙa zuwa suna kallon su, har suna taya su zage-zage, suna zagin kansu. A samu wani tarkacin 'yan siyasa su riƙa zuwa suna cin mutuncin malamai hafizan Alƙur'ani masu tafsirinsa. Mu da muke kallon su da wannan siga ta Alƙur'ani da tafsirinsa da hadisai, duk da ba mu san irin gurɓatar da suke zuciyarsu tsakaninsu da Ubangiji ba, amma mu muna kallon su da wannan a matsayin mu na mutane, ko mu ji ana ci musu mutunci, muna ganin musulunci aka yi wannan, tunda mu musulunci muke kallo. Duk irin wannan ƙazantar da ake yi da sunan musulmi, musulmi, ba fa musulmi da musulmi ba, a'a, ba musulunci ne yake yi ba, waɗansu ne suke yi wannan. Musulmi da musulmi suna iya yin ridda, musulunci kuma yana nan intact, Allah ya tsarkake shi. Kuma haka muke ta kiran mutane su gane musulunci daban, musulmi daban. Kamar yadda muka san cewa Larabci ba shine musulunci ba, musulunci ba shine Larabci ba. Islamism is not Arabism, Arabism is not Islamism. Saboda haka musulunci daban, musulmi daban. Duk malantan malami iyakacinsa a matsayin musulunci yake, ba shine musulmi ba, ba shine musulunci ba. Shi musulmi a matsayin musulmi yake. Duk malantan malami a matsayin musulmi yake, ba shine musulunci ba. Saboda haka in ya gurɓata, ba musulunci ne gurɓata ba. A je a yi ƙoƙarin a yi karatu, a yi karatu, a yi karatu, a fahimci karatu, a samu malamai na ƙwarai, Ahlus sunna, tsarkaka, masu tsarkin imani a bayyane, tunda Allah shine sanin gaibu. Mu abin da muka gani a bayyane shine muke iya da'awar cewa shine namu. Mu yi ƙoƙari kuma Allah ya sada mu, azurta mu da tsarkakkun malaman masu imani da Allah, a tsarkake mu ma Allah ya tsarkake mu zuwa yau mai ƙyamaci.